So uku za na gaida ƙasa uku: Niger, Mali, Burkina Faso. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Mutum uku masu wanda ke riƙe da ƙasa uku, wanda sun zo nan ga wuyan Turawa, kuma sun zo nan ga baƙaƙen Afirka wanda ba su da kishin baƙar fata. Assimi Goïta, Le Lion de Mali. Ibrahim Traoré, Le Lion de Faso. Aka gangaro aka zo Niger, mon général Abdurrahman Tchiani, Le Lion de Niger. Ina muku fata alkhairi. Masha Allah. Wannan ƙasashe uku, Allah ya kubatar da su a cikin yanayi na bautar Turawa. Amma duk da haka, baƙar fata ta kasa gane komai a kai. Kuna nan kuwa ta bautar Turawa. Turawan nan ba su son mu. Kuma duk wanda ke neman 'yancin kanshi, to sai ya yi karo da uquba, ko in ce da munafurci da sharri irin nasu. To waɗannan ƙasa uku sun riga sun ce Allah. Shi kuma Allah mai amsa kiran bawan sana. Duk lokacin da ka dawo ma Allah, sai Allah shi dawo tare da kai. Ya zo ya fake kai, ya tsare ka. Duk abin da za a yi da munafurcin mai munafurci, da son mai so da ƙin mai ƙi, abin da Allah ya yi ne ya yi sai ya yi. Kuma wannan ya kamata a ce mun sani, mun sa cikin kanmu. Mutum uku wanda sun zo nan ga wayan baƙaƙen Afirkawa wanda ba su da masu gurɓataccen tunani, masu tunani irin na Turawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Na barku lafiya.
Wallahi 'yan Nijar, mu ce mun gode ma Allah, kuma mu yi ma Allah godiya da ya kawo mana wannan shugabanni masu albarka na CNSP. Bayan mu ba ne ba, tausayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wannan shugabanni masu albarka. Saboda mi? Saboda Nijar ta sha fama da zalunta irin wanda shugabanni suke yi da suka shuɗe. Akwai wani abin da ɗan Nijar bai sani ba, amma yanzu zan faɗa muku shi ga masu ilimi na addinin Musulunci. Ban hwace ga jahili ba. Jahili ka kahe ni ka zage ni, da a'a za duk wanda ka ga dama ka zage ni. Amma wannan zane ma masu ilimin addini su sani da cewa yawanci masu yi Muhammadu Iso kariya, to maƙiyan Muhammadu Iso ne. Akwai lokacin da Muhammadu Iso, lokacin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi mai ɓatanci bisa ga wata journal da ake ce ma Charlie Hebdo ta ƙasar France. Lokacin da Muhammadu Iso ya zo wannan ƙasa, sai ya ce "Je suis Charlie", kenan shi yana tare da Charlie. Akwai shugabanni da dama da suka zo. Akwai na Najeriya Goodluck Jonathan, ba musulmi ne ba. Akwai na Senegal ya zo, akwai na Cote d'Ivoire ya zo, akwai da sauran mutane da dama sun zo su yi participer bisa ga wannan, ba su ji daɗin abin da an kai Faransa ba. Amma babu wanda hito ce shine Charlie. Cewar da Muhammadu Isu ya ce shine Charlie, ga mutanen da ake mulka kashi 99 musulmi, wannan shugaba ya yi ridda, inda en public ne ya faɗi wata magana. To riddar da Muhammadu Isu ya yi en public, ya kamata da masoyan Muhammadu Isu, partisans ƙin shi, su masoyan shi ne har ga Allah, ba son Muhammadu Isu ya shiga cikin wuta, ba son Muhammadu Isu ya shiga cikin ukuba Allah. Da wallahi su za su yi to ce mai, shugaban ƙasa, magana tan da ka yi gaskiya, ka yi ridda, ya kamata ka hito en public cikin Télé Sahel ka ce kuskuren da ka yi a yahe ma 'yan Nijar. Muhammadu Isu bai hito ba. Sannan masu ba shi shawara, saboda arrogance, girman kai, ba su ba shi shawarar shi hito shi wannan abu ba. Wallahi kun cuci wannan tsoho, kun cuci Muhammadu Isu, kuma Allah sai ya ɗiba Muhammadu Isu alhaki na bisa gare ku, ku waɗanda kuke ba Muhammadu Isu shawara. Wannan magana da Muhammadu Isu ya yi na cewa shi Charlie ne, yana tare da Charlie, Allah ne ya ce duk wanda ya ga ayyuma manzon Allah ɓatanci, ya ce yana bayan wannan abu da an kai manzon Allah ɓatanci, Allah ya ce ya yi ridda. Sai in kuma ya koma kalmar shahada, ce ya tuba, Allah shi yahe mai. To Muhammad Iso kamata yi wannan lokaci sai shi to en public cikin Télé Sahel shi ce bisa ga kuskuren da yi ya tuba, Allah shi yahe mai. Amma saboda masu ba shawara suna da arrogance, suna da girman kai, ba su ba shi shawarar cewa ya hito ya tuba ba. Shi ya kawo muna bila'o'i. Duk wanda ya sani lokacin baya, shekaru da dama kakin tarayya ta saka bisa mulki, Nijar ba mu san ciyar ruwa ba.
Nijar ba mu san wahala ta ruwa ba. Nijar ba mu san wahala ta cawa ba. Nijar ba mu san wahala irin na bila'o'i ba kala-kala. Sai lokacin da Muhammadu Isu ya yi wata magana, Allah shi kuma Gafuru Rahimun ya kawo muna bila'o'i cikin Nijar, ya kawo muna hwari, ya kawo muna rashin ruwa. An taɓa kwana 40 cikin Nijar ba a yi ruwa ba. An taɓa wata 2 cikin Nijar ba a yi ruwa ba. Damana ta yi hwari, a yi hwari nan, a yi bila'o'i na nan ga, a ƙi ruwa. Duka wannan abu ne na Muhammadu Isu da ce shi suna bayan wancan Charlie. Saboda wannan abu da Muhammadu Isu ya ce ya ji daɗin abin da an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suka hito zanga-zanga wajen Zinder, wajen Maraɗi, har yanzu suna gidan kaso. Har yanzu suna gidan kaso. Shugaban ƙasar da yake mulkan mutane mutum miliyon, wannan lokaci mutum miliyon 25 muke. Yanzu muna da kusan miliyon 27 cikin Nijar. Kuma ƙasar da adda musulmi kashi 99 musulmi ne. Amma mutunan da ya zo ya ce shi shina bayan abin da an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya yi ridda. Abin da yasa waɗanda suke ba shawara suna da ƙaramcin addinin musulunci, kuma mutane ne waɗanda suke son harakar Yahudanci fiye da addinin musulunci. Amma duk inda adda addinin musulunci, shugaban ƙasar da ya zo wanda yake yana bin sunna, yana bin tafarkin sunna, yana bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana bin tafarkin Qur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi duk shugaban ƙasar da ya zo ya ce ya ji daɗin abin da an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi yana jin daɗin wannan abu, wallahi ya yi ridda. Riddar da Muhammadu Isu ya yi, wane ne ɗan Nijar ya ga Muhammadu Isu ya hito ya ce gashi, ya hito ya ce ya yi kalmar shahada, ya hito ya ce ya tuba ga abin da ya yi? Wallahi ku waɗanda kuke yi ma Muhammadu Isu kariya, wallahi ku ne maƙiyan Muhammadu Isu. Ku ne maƙiyan Muhammadu Isu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaga tutar Nijar. Gashi zakko wannan shugabanni, mun samu ruwa, mun samu abinci da yawa, mun samu abubuwa da dama. Yau makiyaya sun samu abinci, gashi nan barkatai. Cawa ma ana kashe ta ma inda za a yi aikin noman rani. Cawa ga ta nan kala-kala. Masha Allah, masha Allah. Mun gode ma Allah, mun gode ma addu'o'in mu 'yan Nijar, mun gode ma wannan shugabanni masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum.